لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar 22 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1442, wadda ta yi daidai da ranar 4 ga watan 5 shekara ta 2021 ta miladiya. A yau za mu yi majalisi na 22 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da lafiya da albarka da sauran garuruwan musulmi. A yau insha Allahu za mu koma mu sake ɗauko karatunmu daga aya 160, kisar Annabi Lot da mutanensa insha Allah. Amma kafin nan, kamar yadda muka saba, za mu karanta tambayoyi da 'yan uwa kuka rubuto. Akwai tambayar da ta zo ta cikon tambayar da ta zo ta wata baiwar Allah da ta turo, ta ce kamar mace, a ce mace tana da aure, sai cikin Ramadan tana so ta samu ladan sallar dare, sai kuma mijinta ya neme ta, to sai ta ƙi zuwa wajen mijinta saboda ta yi sallah. Shin ta yi daidai? Ta ce Allah ya ƙara lafiya, thank you, amin. A ba ta yi daidai ba, saboda abin da za ta yi nafila ne, shi kuwa mijinta ya neme ta ta je wajensa farilla ne. Shi yasa ne in ta bashi, a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mata narko cewa za ta kwana mala'iku suna tsine mata. To duk abin da aka yi tahdidi da shi, duk abin da aka sifanta shi da tsinuwa ko fushin Allah, ko aka sanya masa haddi, ko aka yi narkon azaba ga wanda ya yi a ranar alkiyama, wannan duk dalilai ne akan cewa wannan yana daga cikin kaba'irul zunub, manyan zunubai. Saboda haka laifi ne babba cikin kaba'irul zunub idan mace mijinta ya neme ta ta zo ta ƙi. Shi yasa nema aka shar'anta mata cewa, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mace mumina ba ta azumi alhali mijinta yana gari yana tare da ita sai da izininsa, ba ta azumin tatawu'i sai da izinin mijinta, ta gaya masa yana ya ba ta izini. Saboda shi haƙƙin Allah an gina shi ne akan musamaha, shi Allah mai yafewa ne, mai sauƙin sha'ani ne wajen haƙƙi. Amma haƙƙin 'yan adam kuwa an gina shi ne akan ƙauro, mutum baya son a taɓa masa haƙƙinsa. Innal insana khuliqa halu'a, haka Allah ya halicci ɗan adam. Wa innahu li hubbil khairi la shadid, akan abin da yake amfanin kansa ne alheri, wato mai tsanani ne. To shi yasa a shari'a ake kaddamar da haƙƙin, ake kaddamar da irin waɗannan huquq din akan haƙƙin Allah, saboda shi haƙƙin ka'ida ce malamai suke faɗa akan wannan, cewa shi haƙƙoƙin Allah an gina su ne akan musamaha, shi ko haƙƙin ɗan adam an gina shi ne akan mushaha, wato ƙwauro da tsananin ruko, wato da tsananin cewa mutum sai ya bi haƙƙinsa. Saboda haka kuskure ne mace ta yi haka, sai dai ta bi hanya yanda zai zamanto cikin lumana, ta shawo kansa ya ƙyale ta ta samu ta yi ibada ɗin, su yi tare ma, su yi tare. Amma cewar za a yi ibada, wannan ba zai hana ta tsaya da ba mu miji haƙƙinsa na auratayya ba. Na'am, in ta yi wannan sai ta tuba, sai ta yi istighfari, ta nemi gafara Allah akan abin da ta aikata, kuma ta nemi yafiyar shi mijin nata, tunda akwai haƙƙinsa, akwai haƙƙinsa, shi kuma Allah baya yafa haƙƙin wani, sai ta nemi mijinta ya yafe mata haƙƙi. To akan wannan ne nake so na janyo hankali. Shekaran jiya bayan an gama tarawih na ɗan yi bayani, na ce har yanzu akwai sauran alheri a cikin daren. An gama tahajjud wajen ƙarfe 3:20 ko uku da rabi ne, ce akwai kamar awa ɗaya da rabi Na sauran dare din, tunda Allah in an dace Lailatul Qadr ne, kun ga Allah cewa yi salamun hiya hatta matla'il fajr, har sai alfijir ya keto daren yake karewa. Saboda haka nace akwai sauran alhairi, a ci gaba da istighfari da zikiri da addu'o'i. Allah ya yabi almustaghfirina bil ashar, masu neman gafara lokutan sahur. To waɗansu ƴan uwanmu mata da suka fahimci wannan sai suka yi zaman su a cikin masallaci, mazan su suna tai musu waya, ku fito a tafi gida dan aje ayi sahur. Suka ce ai malam yayi bayani cewa akwai sauran alheri, akwai sauran alheri. Saboda haka ba su shirin fitowa ba a lokacin, tunda an yi bayani cewa akwai sauran alheri. To ai alherin da nake nufi ba ina nufin alherin kuma da zai hana miji haƙƙinsa ba. Alherin ko a cikin mota ne ana tafiya ana zikiri, ana istighfari, ana hailala, ana tasbihi, ana addu'o'i, shine abin nufi. Saboda haka ba ana nufin cewar a ƙyale miji ya zauna yana ta gadi yana jira ba. A'a, a fita a ci gaba dai da aikin ibada har alfijir ya keto. Wannan shine bil munasaba nace zan fadakar, dan saboda waɗansu maza sun zo sun koka cewa maganar da na yi ta bar baya da ƙura. Eh, na amin. To sai wannan dan uwa ya ce assalamu alaikum, Allah subhanahu wataala ya ƙara ma malam lafiya da imani, amin. A malam, tambaya ta shine ina da kuɗi a hannun CBN a deposit na BDC approval. Yanzu kuɗin ya daɗe a hannun banki, ba a gama processing ɗin ba, kuɗin ya kai shekara ɗaya da rabi. Tambaya ta a nan shine zan fitar da zakar kuɗin ne ko sai kuɗin ya dawo hannuna ne? Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi, amin. Eh, wannan kuɗi a tunda ya zamanto kamar ajiya ne, tunda deposit haka suka kira shi, ya zamanto kamar ajiya ne, zaka fitar masa da zakka, domin zaka iya cewar ka fasa a dawo maka da kuɗinka kuma a dawo maka da su. Na haka ba bashi ba ne ka bayar, ka bayar da shi ne a matsayin ajiya. Kamar mutum ne ka ɗauki kuɗi ka bayar jingina, ka bayar jingina a hannun wani amintacce. To idan shekara ta kewayo, wannan kuɗin sai ka fitar musu da zakka. Wannan kuɗin in sun kai nisabi, ko in aka haɗa su da sauran kuɗin da suke wajenka sun kai nisabi, sai ka fitar musu da zakka. Duk da jingina, haƙƙin jingina ta fita daga hannunka, domin daga zarar ta dawo hannunka ta ɓaci daga jingina, ko dai a hannun mai haƙƙi ko a hannun wani amintacce. To amma sai ka fitar mata da zakka, tunda dukiya ce wadda take taka ce, kuma kana da ikon ka janye ta ta hanyar ka biya haƙƙi a koyaushe. Don haka su ma wannan kuɗi wanda ake bayarwa a matsayin deposit za a fitar musu da zakka idan shekara ta kewayo. Kuma ba wai sai sun shekara ba, idan lokacin da mutum yake fitar da zakka ya kewayo, to sai ya haɗa su tare da sauran kuɗin sai ya fitar musu da zakka. Kamar alal misali, ya bayar da kuɗin a farkon shekarar nan cikin Muharram, kuma ya saba cikin Ramadan yake fitar da zakka. To haga idan Ramadan ya zo, duk da kuɗin ba su shekara a hannun Central Bank ba, amma tunda a Ramadan yake fitar da zakka, kuma zai lissafin abubuwan da ya mallaka ne na kuɗaɗensa, ko da waɗanda ba su kai shekara ba, sai ya zamanto ya gabatar da zakkarsu. To su ma waɗannan kuɗi da ya ajiye deposit a Central Bank zai lissafa su a cikin kuɗinsa da zai fitar musu da zakka. To sannan wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Ni ma'aikacin lafiya ne a asibiti, ana sa na aikin call, second on call, amma gaskiya ina iya yin wata 6 ba tare da na yi call ɗin ba, saboda ba a kira na cewar akwai ba a kira ni cewar akwai aiki ba. Malam, ana biya na kuɗin call a cikin salary ɗina, ya halatta in ci kuɗin ko kuwa? A sha ruwan lafiya. Idan aikin an rataya shi ne da sai an kira ka kuma ba a kira ka ba, to baka saba ba. Abin da yake na saɓani ya zamanto cewar an saba ka'ida ko kun haɗa baki cewa a daina kar a rinka kiranka, in an baka cikin kuɗin call ɗin za ku rinka rabawa. To in kuka yi wannan, kaga algus ne, an ci dukiya ba da haƙƙi ba. Amma idan bisa tsari ne kawai, tun da kai second on call ne, ana kiran first on call, na farko ake kira, kai ba a kiran ka, kai na biyu, yanayin aikin ne yasa ba a kira ka ba, to wannan abin da aka baka a halattacce ne a gare ka, tunda an yi ne bisa sharaɗi kuma baka saba sharaɗin ba.
Amma idan akwai algus a ciki, to shine zai zamanto an ci haramun. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan wannan ya ce, malam, muna da ƙungiya ta cooperative society, sai nake so su siyo min kaya a Turkey saboda ina sayarwa. To su ba su da experience na siyan kayan, kamar abin da ya shafi canjin kuɗi da farashin kayayyakin. Malam, ya halatta na karɓi kuɗin na siya musu kayan, sannan in kayan sun zo na sayi kayan a hannunsu, ko ya kamata a yi? Allah ya ƙara rayuwa albarka, amin. Wannan a gaskiya akwai shubha a ciki babba idan ka karɓi kuɗin akan cewa kai za ka je kai musu. In ka karɓi kuɗin akan cewa kai za ka je kai musu, akwai shubha babba ta cewa riba ce. Sun baka kuɗi, daga baya ka tashi biya, ka ƙara musu ƙari, kayan sai ya zamanto kamar wata wasila ce ta kawai rufe mu'amalar riba. Abin da yake wajibi shine kan cewa su baka wakilci cewa kai zaka shirya musu batun canji da komai da komai, amma duk wani biyan kuɗi da za a yi kar ya shigo cikin account ɗinka, ya tafi cikin account ɗin masu canji ko su kamfanin da za a tura musu kuɗi. Babu laifi su wakilta ka duk kai tsare-tsaren, har ka shirya da 'yan canji da wanda za a tura ma kuɗin, da in ma LC ne da wanda za a buɗe ma LC, da dukkan abubuwan da ake yi, amma kar su baka kuɗi, kai kuma ka je ka yi abubuwan na sayan kayan, ya zama daga baya kuma ka zo ka ce za a saya. Shi yasa malamai da suka halatta irin wannan tsari bisa tsarin almurabahatu lil amiri bishira, wato murabaha ga wanda ya umarnin a siyo masa wani abu shi kuma ya saya. Ka'idar in aka zo wajen wakilcin, zai yi wakilci ne akan karɓan kayan da kuma nemo farashin kayan daga wajen wanda su za su saya sayar masa. Amma wajen sha'anin biyan kuɗi, wannan wakilcin ba zai shiga ciki ba, saboda ya zamanto an yi nisa daga mu'amala irin ta riba. Saboda haka wannan abin da ya waje ba a yi kenan. To sannan wannan kuma ya ce, Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Ni ɗan kasuwa ne, ina ba wa kamfani kaya, amma wani ne ya yi min hanya. Idan aka kai kayan, ta account ɗinsa ake biyan kuɗin. Idan aka biya, sai ya raba ribar yadda ya ga dama. Wani lokacin ribarsa tafi tamu, kuma shi babu kwabinsa a uwar kuɗin. Saboda haka idan an ci ribar ₦100, sai mu ce masa ₦70 aka ci, me hukuncinmu? Allah ya ƙara rayuwa albarka, amin. Eh, gaskiya kun yi ƙarya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ghasha falaysa minna, wanda yayi algus baya daga cikin mu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, albayyani bil khiyar, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi tijaratihima, wa in kadhaba wa katama muhiqatil barakatu fi tijaratihima. Masu ciniki biyu suna da zabi. Idan suka yi gaskiya suka bayyana komai na mu'amalar ciniki, za a sa musu albarka. Idan suka yi ƙarya suka rufe aibi, to za a share albarka daga cikin kasuwancinsu. To wannan ƙarya da kuka yi, za a share albarka. Ku yi abin bisa ittifaqi, babu laifi a irin wannan. Wanda yake da hanya, nau'i ne na sharika. Akwai abin da ake ce mata sharikatul wujuh, sharka, wato haɗuwa, haɗaka bisa alfarma. Bisa alfarma, mutane, mutum da yake da alfarma za a iya bashi kaya bashi saboda an san yana da alfarma. Kamar mutum ne yana da alaka da kamfanin BUA ko da kamfanin Dangote, za a bashi kaya bisa bashi. Wani kuma ya sanya kuɗi na ɗawainiyar ɗauko kayan da sauransu, in ya so su raba ribar. In an sayar da kayan, a bashi kuɗi ya je ya biya kamfani kuɗinsu, sannan ribar da aka samu a raba. Ya kamata ku yi shi ne bisa ittifaƙiyya. Ba a shiga cikin irin wannan kasuwanci na haɗaka da jahalar yadda za a raba riba. Idan aka samu wannan jahalar yadda za a raba riba, mu'amala ce haramtacciya, ta zama to mu'amala mai garari. Dama ita aslan da mudaraba da musharaka mu'amala ce wadda yake akwai garar a ciki, akwai rashin tabbas. To amma aka halatta ta saboda buƙatuwar mutane ga irin wannan nau'i na mu'amala. Don haka duk abin da zai ƙara ma mu'amalar rashin tabbas da rashin sanin haƙoƙi da abin da yake kowa zai samu, yana ɓata ta. Haka wannan ƙa'ida Ibn Rushd ya ambata ta a cikin Bidayatul Mujtahid. Ƙa'ida ce muhimmiya wanda yake zaka fahimci da yawa daga cikin abubuwan da yake ɓata irin waɗannan ciniki na mu'amala. Ka ɗauke ta ƙa'ida, duk abin da ya ƙara rashin tabbas da rashin sani a cikin haƙoƙi da kuma riba da za a samu, wato da lada da zai je ga kowane ɗaya daga cikin wanda aka yi haɗaka, aka yi haɗin gwiwa da su, duk abin da zai ƙara garar a ciki, to zai ɓata mu'amala.
Saboda haka wannan kun ga abu ne wanda yake mu'amalar ta zamanto ɓatacciya. Don haka abin da ya wajaba a nan sai ku koma ya zuwa ga wato ya zuwa ga abin da yake zai zamanto shine wato ribhul, wato musharakatul mithl, abin da yake idan aka yi irin wannan mu'amala a bisa al'ada, wani irin lada ya kamata a ce an raba riba, sai ku raba ribar bisa asali, kuma ku zamanto masu gaskiya wajen faɗar riba. Abin da ya sa kenan bankunan musulunci wani lokaci suke jin tsoron irin wannan mu'amala ta wato haɗin gwiwa, ba sa yi sai idan da mata ne. Abin mamaki, saboda mata sun fi maza amana. Sun fi maza amana. A ce za a raba ma masu aiki 20,000 su je su juya abin da aka yi na riba, su zo su gaya ma banki ga ribar da aka samu, ga yadda za a raba. To ba sa yadda bankunan musulunci su yi da maza, amma inda mata ne sai su, saboda mata suna da gaskiya, suna da amana. Sau da yawa wanda zai kunga saboda gudun irin wannan ne, kaga sai ya ce bari ya rage ribar da zai faɗa. To irin wannan abin da yasa suke gudun irin wannan mu'amalar kenan, saboda mu'amala ce wadda aka gina ta akan gaskiya da amana. Saboda haka duk abin da zai sa a yi rashin gaskiya ko rashin amana a cikin irin wannan mu'amala, wato sai a guje shi, domin zai share albarka a cikin ita wannan mu'amala. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillah. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. قال إني لعملكم من القالين رب نجني وأهلي مما يعملون.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce kazzabat qaumu lutin al-mursalin, mutanen annabi Lut sun karyata manzanni. Idh qala lahum akhuhum lutun ala tattaqun, yayin da dan uwansu Lut ya ce musu shin ba kwa ji tsoron Allah ba? Qaumu lutin kamar yadda muka ambata su ne mutanen Sodom da Gomorrah, waɗanda alƙaryatu ne a kusa da Baitul Maqdis, akan hanyar mutum na tafiya daga Hijaz in mutum ya shigo cikin Jordan, Urdun zuwa Baitul Maqdis zuwa Palestine. A ɗan uwan Annabi Ibrahim ne, shi ne shi da Annabi Ibrahim su Allah Maɗaukakin sarki ya tsirar daga ƙasar kafiran da suka yi ƙoƙarin ƙona Annabi Ibrahim. Wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Muka tsirar da shi da Lut ya zuwa ga ƙasar da muka yi mata albarka ga talikai, ita ce Baitul Maqdis, ƙasar Sham. To ya Allah ya tura shi zuwa wajen waɗannan mutanen, an ce ɗan uwansu ne saboda zamansu da yayi a ciki, saboda zamansa da yayi a cikinsu ya zamanto tamkar ɗan ƙabilar, amma aslan shi ba ɗan ƙabilarsu ba ne. Kamar yadda sauran annabawa, kamar yadda annabi Hudu yake ɗan ƙabilar Ad, annabi Salih yake ɗan ƙabilar Thamud. Inni lakum rasulun amin, ya ce ni manzo ne a gare ku amintacce, fattaqullaha wa ati'un, dan haka ku ji tsoron Allah, wato ku bi dokokinsa, wa ati'un kuma ku yi da'a a gare ni, ku yi biyayya a gare ni, domin ba za a ji tsoron Allah ba sai ta hanyar da'a ga manzo wanda Allah madaukakin sarki ya aiko.
Dan ba za a san menene tsoron Allah ba sai ta hanyar manzo. Shi yasa dole ake hada su tare, domin wannan shine kamar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fattaqullaha shine la ilaha illallah, abashirka, wa ati'un shine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga duk abin da annabawa suke faɗa kenan. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, kuma bana tambayar ku wani lada a kansa, wato akan alaihi ɗin nan yana komawa ya zuwa ga isar da sako. Bana tambayan ku wani sakamako, wani lada akan isar da sako. In ajriya illa ala rabbil alamin, ladana yana wajen ubangijin talikai kadai, wato shine kadai zai iya bani lada, dan ba wanda ya isa ya ba da lada akan isar da annabci in ba Allah jalla wa ala ba. Ladan sallah guda ɗaya ba wanda ya isa ya bayar da ita, ballantana ladan isar da annabci. Saboda haka abin da ake faɗa irin da muna yara a ce waɗansu wai in suka yi sallah ana biyan su kuɗaɗe kullum, kowace sallah a ₦5 ake biyan su, a rana ana biyan su ₦25. Duk irin wato sharrin da ake ma mutane ne, ai ba wanda ya isa ya biya ladan ibada in ba Allah ba, ballantana manzanci. To amma menene hikimar da Allah yake ta ambatan yasa annabawa suke faɗan wannan? Dan ya sanya mutanensu su san cewar ba wani abu ake nema daga wajensu ba, maslahar kansu ake nema. Amsa kiran annabi ga maslahar wanda ya amsa ne, ba ga maslahar annabin ba, ba ma kuma ga maslahar Allah ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika min mulki shay'a. Ya ku bayina, da na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku suna kan zuciyar wanda ya fi kowa tsoron Allah a cikinku, wannan ba zai ƙara komai a cikin mulki na ba. Kuma da na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku za su zamanto a bisa mafi fajircin zuciyar wani daga cikinku, wannan ba zai tawaye komai daga cikin mulki na ba. A ƙarshen hadisin, hadithul qudsi, ya ce ya ibadi innama hiya a'malukum uhsikum iyaha thumma uwaffiha lakum faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. Yace ya ku bayina, ayyukanku ne kawai nake kiyayewa, sannan in cika muku sakamako. Wanda ya samu alheri ya gode ma Allah, wanda ya samu wani wannan kada ya zargi kowa sai kansa. Saboda haka dan annabawa suna nanata wannan dan a san cewa addini mutum ana yin sa ne dan mutum, dan kanka kake addini, ba dan annabi ba, ba dan annabi ba. Shi annabi ko da mabiya ko ba mabiya zai isar da sako. Shi yasa Allah ya sanya wani annabin ba wanda ya imani da shi sai mutum ɗaya, mutum ɗaya duk tsawon kiran da ya yi, mutum ɗaya kawai ya imani da shi. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, an nuna masa al'umomi sai ya ga annabi da mutum ɗaya, da annabi da mutum biyu, sai aka nuna masa wani duhu, sai ya ce waɗannan fa, aka ce Musa ne da al'ummarsa, wato ya samu mabiya tili. Sannan aka sake nuna masa wani duhu har biyun wannan, aka ce masa wani ita ce al'ummarka sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba wannan shine yanzu kamar ashabul ukhdud, ashabul ukhdud Allah bai ambaci cewa wani ya tsira daga cikin su ba, duk aka kashe su, duk aka kashe su. Shi yasa a cikin surar da Allah yake sifar ta kansa ya ce fa'alun lima yurid, mai yawaita aikata abin da yake so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Badar yake cewa ya rabbi in shi'ta lam tu'bad, in ka so Allah ba za a yi maka, ba za a bauta maka ba, ba zai rage komai ba. In Allah ya so karar wanda ma ya bauta masa, Allah zai yi haka. Kuma wannan yana cikin ikon Allah. Daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka tawassuli da shi kenan, in shi'ta lan tu'bad, in ka so Allah ba wanda zai bauta maka. Saboda haka babu wata maslaha a cikin addini ga wani in ba ga wanda ya amsa kiran ba, ga wanda ya amsa kiran. Saboda haka annaba, shi yasa annaba suke ta nanatawa, bana roƙon, bana tambayar ku wani lada, lada na yana wajen ubangijin talikai. To sannan ya fuskance su da wa'azi, ya ce atatuna dhukrana min alalamin, kuna zai yanzu ku kuna zai kema mazaje daga cikin talikai, wato daga cikin talikai kuna yin wannan al'ada. Shine ya fassara ta a sauran surori, atatuna innakum latatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Haƙiƙa ku kuna zai kema aikin alfasha Wanda wani daga cikin talikai bai riga ku yin wannan ba, wanda ya nuna kan cewa su ne farkon waɗanda suka yi, wato kafin su mutane suna kan fitra, suna kan asalin halitta, ba su san wannan ba. Kamar yadda farkon halitta, farkon 'yan adam ba san kisan kai ba, har sai da ɗan adam na farko ya sunnata kisan kai. Shi yasa duk wanda ya kisan kai, wannan ɗan adam ɗin, ɗan annabi Adam da ya fara kisan kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lahu kiflun min wizrihi, yana da kaso na wannan laifin. Haka duk wanda ya aikin mutanen annabi Lot har duniya ta tashi, mutanen annabi Lot suna da kaso na wannan aiki. Saboda haka yanzu abin da ake ta yi na fitsarar auren jinsi da jinsi, da ana fitowa ana tutiya da shi, ana ado da shi, wannan duk waɗanda suka yi wannan abu ne waɗanda mutanen annabi Lot suna da wannan kamasho akan wannan, saboda su ne farkon wanda suka fara yin wannan al'ada. Kuma wannan ya nuna kan cewar al'ada ce wadda ta saba fitra, kamar yadda muka faɗa, ta saba asalin halitta, ba asalin halittar ɗan adam ba ne. Wanda yake da wannan magani zai nema, sai a yi masa maganin abin ta hanyar wa'azi, a raba shi da shaiɗanin da yake masa wannan wato fitsarin a cikin kwakwalwarsa, don ya rabu da wannan. Amma ba wai asalin ɗabi'arsa ce da za a ce akwai wani operation da za a yi masa da zai canza shi ba. In banda haka, in banda shaidanci, ai shine zai sa namiji ya je a yi masa allurar hormone don ya yi mama irin na mace, ya zamanto haka. Mace a je a cire abin nan ɗinta a mayar da ita ta zamanto mata maza, ta zamanto kamar namiji. Duk wannan abu ne wanda yake ya saba fitra. Abinda kuma wannan ayat take nunawa kenan, cewa ma sabaqaku atatuna dhukrana min alalamin, a cikin talikai, wato babu waɗanda suke yin wannan sai ku. Wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, kuma kuke barin abin da Ubangijinku ya halitta a gare ku domin ku, wato domin jin daɗin ku na matayenku, na matayenku. Nan kamar yadda Makki ibn Abi Talib ya faɗa a tafsirinsa, mafiya yawan malaman tafsiri sun tafi akan cewa azwajukum ɗin nan abin da ake nufi wato farjin matanku, domin a nuna cewar wanda duk ya sadu da matarsa ba ta inda Allah ya halatta masa ba, ma'ana ta bayanta, ta duburarta, wannan ya aikata irin kwatankwacin aikin mutanen annabi Lut. Ya aikata kwatankwacin aikin mutanen annabi Lut. Abinda ake danganawa ga Imamu Malik kan cewa ya halatta wannan, wannan ƙarya ce ake yi ma Imamu Malik. Ƙarya ce ake yi ma Imamu Malik, riwaya ce wadda yake ba ta da asali. Bal hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna haramcin yin haka, kuma malaman tafsiri a wajen tafsirin wannan ayar suka yi ishara akan cewar mafiya yawan malaman tafsiri akan wannan suke cewar abin da wannan ayar take nufi, wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, kuke barin abin da Ubangijinku ya halitta domin ku na abin da yake wajen matayenku, ma'ana wato jin daɗi da su ta hanyar da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta, wato ta gabansu, domin ya nuna kan cewar yin mu'amalar jin daɗi da su ba ta wannan hanyar ba tana ɗaya daga cikin aikin mutanen annabi Lut. Allah ya kiyashe mu. Bal antum qaumun adun, bar ku dai mutane ne waɗanda suke masu ƙetare iyaka, ai masu ƙetarewar abin da Allah ya halatta ya zuwa ga abin da Allah ya haramta. Domin shi Allah Maɗaukakin sarki haka tsarinsa yake. Abubuwan nan da Allah ya baka, gaɓoɓin nan da Allah Maɗaukakin sarki ya baka, gaɓo wato ajiya ne, wadda kamar yadda mai risala yake faɗa, a anallahu wa iyyakum ala hifdhi wada'i'illah. Allah ya taimake ni da ni da ku akan kiyaye kayan ajiyar da Allah ya bayar. Farjinka al'aurarka amana ne, cikinka amana ne, harshenka amana ne da kake magana da shi, baki kenan, idanuwanka amana ne, kunnuwanka amana ne, hannunka amana ne, kafafunka amana ne. Kowanne aka sanya maka iyaka. Tsare wannan shine bin Allah, ƙetare shi shine wato al'itida, shine bal antum qaumun adun. Ku mutane ne masu ƙetarewar abin da Allah ya halatta ya zuwa ga abin da Allah ya haramta. To da suka ji wannan wa'azi, kamar yadda yake al'adar dukkan annabawa, kira ya zuwa ga gaskiya da wa'azi. Shi abin da yasa annabawa suke wa'azi ba wai kan cewar mutum a wato Allah ya yi shi wanda zai iya shirya da kansa. Inda Allah ya so sai Allah ya masa haka. Amma Allah ya haɗa mutum tare da shaiɗan. Akwai ƙarin wanda yake mantar, kuma babban tasirin shaiɗan shine ya mantar da kai, ya mantar da kai abin da yake kai, ya mantar da kai kanka, fa ansahum anfusahum, ya mantar da su kansu. Shaiɗan abin da yake kenan ya mantar da mutum kansa, to sai ya mantar da kai alƙawarin da kai ma Allah na zaka bi shi. To shi yasa annabawa suke zuwa suke wa'azi don su tunatar da kai alƙawarin da kai ma Allah. To da suka ji wannan wa'azi me suka ce? Qalu la in lam tantahi ya Lutu latakunanna minal mukhrajin. Suka ce wallahi idan baka daina ba ya kai Lut, zaka zamanto cikin waɗanda ake kora daga cikin gari, wato a fitar da su daga cikin gari, ka ƙyale mu mai abin da muke so, wato saboda babu hujja. Sai aka koma ya zuwa ga wato neman ƙarfi, a neman a nuna ƙarfi. To yayin da duk mutane suka yi ma annabawansu haka, to sunnar Allah ta gabata akan cewar halakarsu za ta zo. Wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha wa idhan la yalbathuna khilafaka illa qalila. Sun so wato su matsa maka lamba domin su fitar da kai daga cikin ƙasa. To idan ku suka yi haka ba za su zauna bayan ka ba illa qalila, sai lokaci ɗan ƙanƙani. Duk lokacin da mabiya wato waɗanda annabawa suka yi musu wa'azi suka ɗauki irin wannan mataki, to abin da Allah Maɗaukakin sarki sunnarsa ta zo da shi kenan, to halakarsu ta kusan zuwa. Qala inni li'amalikum min alqali. Annabi Lut sai ya fuskanci wannan tahdidi, wannan ban tsoro da suka yi masa. Sai ya ce ni hakika ina daga cikin masu ƙi ga wannan aiki naku, wato na ƙi shi a cikin zuciyata. Wannan shine aƙallan abin da mutum zai iya yi idan ya haɗu da maɓarnata, in yi musu wa'azi suka ƙi, kuma ya zamanto cewar za su ɗauki mataki a kansa wanda ba zai iya ba. Domin har Annabi Lut yana cewa law anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid, ina ma ina da wani ƙarfi da zan hana ku ku yi abin da kuke, ko kuma in tattara kaina ya zuwa ga wata madafa mai wato shiryayya, wato madafa wadda take mai ƙarfi wadda za ta tsare ni daga gare ku. Kaga haka yayin da abin ya kai ya zuwa ga haka, ya kai kuka ya zuwa ga Allah, amma wannan bai sanya shi ya canza matsayinsa ba. Yace ina nan akan kin abin da kuke yi. To wannan shine akallan halin mumini tare da munkari. Idan tsanani yayi tsanani ba za ka iya canza munkari, baka da ƙarfi tunda kai ba mai mulki ba ne, ba za abin ya gagara kai wa'azi saboda tsananin wato cutarwa da za a yi maka ba za ka iya ba. To ba zai gagara gare ka ba ka ƙi abin a cikin zuciyarka. To shi wannan yana ɗaya daga cikin abin da Annabi Lut ya tunatar da mutanensa, wanda yake a cikin wannan akwai tunatarwa a gare mu, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Wanda duk ya ga munkari daga cikin ku ya canza shi da hannunsa, idan ba zai iya ba ya canza shi da harshensa, idan ba zai iya ba to ya ƙi shi a cikin, ya canza shi da zuciyarsa, shine ma'ana ya ƙi abin a cikin zuciyarsa. To haka Annabi Lut ya ce ma mutanensa, sai kuma ya san cewar tunda suka yi masa wannan tahdidi, tunda suka yi masa wannan barazanar za su kore shi, ya san ƙarshen su ya zo. Ya san ƙarshen su ya zo. To sai ya ce rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun. Ya Ubangiji na, ka tsirtar da ni, ka tserar da ni, da ni da iyalaina daga abin da suke aikatawa, wato daga sharrin abin da zai biyo baya na sakamakon abin da suke aikatawa. Domin wanda sabo wato yana da shu'umci, ma'ana yana da tsiya, yana da rashin arziki da yake biyo bayansa da kuma azaba. To wannan abin Annabi Lut ya roki Allah kan Allah ya tserar da shi daga gare shi. Shine kamar yadda Allah ta'ala ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa qur rabbi imma turiyanni ma yu'adun rabbi fala taj'alni fil qaumi adh-dhalimin. Ya Ubangiji na, in har ka nuna min abin da ake musu narkon zuwansa a gare su, to Allah ya Ubangiji na kar ka sani a cikin azzalimai. Mutum ya nemi tsirar Allah yayin da yayi inkari na munkari, Ya ci gaba da ƙin abin, to ya addu'a kan Allah Maɗaukakin sarki ya tsirar da shi. Domin shi sunnar Allah, waɗanda suke hana munkari su Allah yake tsirarwa. Amma idan ya zamanto ba za su iya hana munkari ba, ko da suna ƙin abin a cikin zuciyarsu, to ba su da aminci cewa idan azaba ta zo ba za ta game da su ba. Sai dai kowa Allah ya tayar da shi akan niyyarsa. Sai dai kowa Allah ya tayar da shi akan niyyarsa. To saboda gudun wannan, annabawa suke addu'a tare da cewar sun sani suna inkarin munkari, kuma Allah ya musu alkawarin tsirarwa, amma duk da haka saboda sun san Allah fa'alun lima yurid ne, ba sa amintuwa da cewar in azaba ta sauko ba za ta game da su ba. Duk da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya musu, amma suna tsoron sha'anin Allah, ba sa amincewa da janibin Allah, ba sa ujubu, wanda yake haka ya kama. Wannan shine aka sunnata mana, haka mumini ya kamata ya kasance. Allah ta'ala ya ce fanajjaynahu wa ahlihi ajma'in illa ajuzan fil ghabirin. Na'am.
فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah ya ce fanajjaynahu wa ahlihi ajma'in, sai muka tserar da shi da shi da iyalansa dukkaninsu gabaki ɗayansu, illa ajuzan, sai wata tsohuwa, wato ita ce matarsa, fil ghabirin, ta zamanto wadda take a cikin waɗanda suka yi saura a cikin azaba, wato an kaddara ta cewa kaddarna innaha laminal ghabirin. Allah ya ce mun riga mun kaddara cewa ita wannan tana cikin waɗanda suka wato saura a cikin mutanen, saboda ita tana tare da shi amma zuciyarta ba ta tare da shi, zuciyarta ta karkata zuwa ga mutanen da abun da suke yi, tana yadda da abubuwan da suke yi. To saboda haka wannan bai tsirar da ita ba cewar matar annabi ce, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa tare da ita. Saboda haka Allah zuciya yake duba, Allah zuciya yake duba, wanda zuciyarsa take ta ƙunshi alheri to yu'tihim in ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khaira. In Allah ya san alheri a cikin zuciyarku zai baku alheri. Kuma ba ka isa ba, mu'amala ce da Allah, ba ka isa ka ɓoye ma Allah ba. Kanka ma za ka iya ɓoye ma kanka, amma ba ka isa ka ɓoye ma Allah ba. Ka san mutum yana ɓoye ma kansa ko? Mutum yana ɓoye ma kansa, abinda ake ce ma self denial. Ka yi inkarin cewar kai kana abu kuma ka san kana yi, kana ganin kan cewar za ka yaudari kanka da kanka. To wannan wato mutum ya ji tsoron wannan. In ka ce za ka yaudari kanka, za ka ɓoye ma kanka da kanka, ba za ka ɓoye ma Allah ba. Ba za ka ɓoye ma Allah ba. Ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Kiftawar idanu da mutum yake yi da abin da kiraza suka ɓoye, Allah ya sani. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustahfin bil layli wa saribun bin nahar. Na'am. Ya mutum zai ɓoye ma kansa? Ka ƙizanta, ka san barna kake yi, amma ka ƙizanta ma kanka cewa barna kake yi. Ka ce a'a, ai ni ba haka nake ba, ai ni ba haka nake yi ba, ai lokacin da nake haka din ma ai kaza kaza ne. Kai taimaka kanka tawilin ƙarya bayan kai ka san barna kake yi, bayan kai ka sani. To wannan shine abin, shine dai wato the self denial kamar yadda turawa suke faɗa. Kai ka ƙaryata ma abin da kai ka san kan cewa haka ne. Eh? Tagiya? Dagiya, eh to duk ma dai kun dai fahimci abin yanda yake. Kun fahimci abin. Kuma kun san wannan yana faruwa hatta ga mara lafiya. Mutum ya san ba shi da lafiya, ce shi ba lafiyarsa kalau. Lafiyarsa kalau, saboda ba wani abu ne kuma yana jin tsoron zuwa wajen likita. Tsoron allura yake yi. Duk wannan yana faruwa ga ɗan adam. To mafi sharrin wannan shine abin da ke tsakaninka da Allah. Abin da ke tsakaninka da Allah, ka ƙaryata cewar abin nan Kai ba haka kake ba, bayan kuma ka sani, Allah ya san cewa ka sani. Thumma dammarna al-akharin, Allah ya ce sannan muka darkake sauran, wato muka halaka su. At-tadmir shine halaka wadda take zata gama kowa da kowa. Halakar Allah ya ce sannan muka halakar da su. Wannan halakar shine Allah madaukakin sarki ya umarci mala'ika Jibril ya bubbugo alƙaryar gabaki ɗaya daga ƙasanta, aka ɗaga ta sararin samaniya, sannan aka kifa ta gabaki ɗaya. Bayan an ce annabi Lut ya fita, inna maw'idahumus subh, alƙawarin su asuba ne, alaysa as-subhu biqarib, lokacin sahur aka fitar da shi, najjaynahum bisahar, da lokacin sahur. Kun ga lokaci mai albarka, lokaci mai albarka. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Ku yi sahur domin yin sahur akwai albarka. Tashi a wannan lokaci, lokaci ne da Allah yake tsirar da bayinsa. Najjaynahum bisahar, haka Allah ya ce. Suna da mala'iku suka zo suka gaya masa, qalu ya lutu inna rusulu rabbik lan yasilu ilayka fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli wala yaltafid minkum ahadun illa imra'atak innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Suka gaya masa cewa ya Lutu, mu manzannin, mu jakadun Ubangijinka ne, ba za su cin maka ba. Na haka ka fitar da daddare da kai da iyalanka, kada wanda daga cikin ku ya waiwaya sai dai matarka. Ita kam abin da zai same su zai same ta. Sannan alkawarinsu lokacin da za a darkake su asuba ne. Asuba ba ta kusa ba, asuba ba ta kusa ba, alaysa subhu biqarib. Wannan tashin hankali a ce mutane halakarsu za ta zo nan da nan, kuma aka gaya ma annabin Allah. Ya fita, yana fita kuma aka ce kar wanda ya waiwaya, har da ita, amma da yake ba ta tare da shi sai ta waiwaya, tana waiwayawa abin da ya same ta sai ya same su, aka hada da ita. To da aka yi kife da su, Allah ta'ala ya ce wa amtarna alaihim matara, sannan muka yi musu ruwan sama da wani irin ruwan sama na musamman, shine ruwan saman duwar watsu daga wutar jahannam, ƙonannun duwar watsu. Fasa'a matarul munzarin, ruwan saman da aka yi ma waɗanda suka yi gargaɗi ya mugusta. Waɗanda aka gargaɗe su, ba gashi mun karanta gargaɗin ba, atatuna dhukrana min al'alami wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum. Allah cikin adalcinsa baya halaka mutane sai ya gargaɗe su. To sai Allah ya ce ruwan saman da aka yi ma mutane waɗanda aka yi musu gargaɗi, to wannan ruwan sama da aka yi musu ya mugusta. To gashi nan ko muna gani. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin, kuna wuce su da safe, wa bil layl, da kuma dare, afala ta'qilun, dan me ba za ku hankalta ba? Allah ya ce inna fi dhalika laaya, a cikin wannan akwai aya. Wama kana aktharuhum mu'minin, amma mafiya yawan su ba su kasance mu'minai ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma Ubangijinka dahir shine haƙiƙa mabuwayi mai jin kai. Ga buwayar sanan ya nuna ta jalla wa'ala, ga kuma rahamar sanan ya nuna ta. Na'am.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين واتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. وأوفوا الكيل ولا تكونوا
أوفوا الكيل. أوفوا الكيل.
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Na'am. Allah ta'ala ya ce, Kazzaba ashabul aikatil mursali, ma'abuta al'aika, wato sarƙaƙiya, ko wato sarƙaƙiyar daji, su ma sun ƙaryata manzanni. Ma'abuta al'aika, al'aika An ce sunan sifa ce ta mazaunin waɗannan mutanen da aka aiko musu Annabi Shu'aib. An ce mata sarƙaƙiya saboda wuri ne mai duhuwa da wato daji, kurmi na bishiyoyi, bishiyoyi irin na goruba, amma ba irin gorubar mu ba. Gorubar mu kasan mai tsawo ce. Ita gorubar su ta can a wannan mantikar gajajjerun goruba ne, suna kusa da ƙasa yanda, amma kuma ganyayensu suna yaɗuwa sosai, suna yaɗuwa sosai. Idan ka ga addum, ita ce suke ce ma addum. In ka ga hoton ko a intanet, idan kai sacin a Google za ka gani, ka ga irin hotunan yadda gorubar tasu take. Gorubar tana nan, ina Usman, na nuna masa hoton irin gorubar tasu. To asali Annabi Shu'aib an aiko shi wajen mutanen Madiyan ne. Shi ko Madiyan ɗaya daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim ne, shi yana cikinsu. Wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, ya zuwa ga Madiyan mun turo ɗan uwansu Shu'aib. To waɗansu daga cikin mutanen Madiyan ɗin sai gari ya yi musu zafi, sai suka fita suka je wajen gari inda yake da dutse kamar GRA kenan, suka zauna a nan, suka ware kansu. To su ma an aiko musu Annabi Shu'aib. To amma saboda sun ware kansu sun zamanto kamar waɗansu mutane daban, shi yasa ma Allah Maɗaukakin sarki bai ce akhuhum Shu'aib ba. Idh qala lahum Shu'aib, sai yayin da Shu'aib ya ce musu, bai ce akhuhum ba kamar yadda ya faɗi sauran, saboda shi ba a cikin su yake ba, amma saboda maƙwabtaka Allah ya aiko shi ya zuwa ga Madiyan da kuma ga ashabul aika. Ashabul aika ambaton su ya zo a cikin Alkur'ani, wa in kana ashabul aikati la zalimin, da kuma nan kazzaba ashabul aikati al-mursalin, da kazzabat qablahum qaum nuhin wa adun wa ikhwanu lut wa ashabul aikati wa qaum tubba, kullun kazzaba ar-rusula fa haqqa wa'id. Kuma kazzabat qablahum qaum nuhin wa ashabur rass wa kazzabat qablahum qaum nuhin wa adun wa fir'aun dhul autad wa Thamud wa qaum lut wa ashabul aika ulaika al-ahzab. Haka ambaton su ya zo a wuraren wannan huɗu a cikin Alkur'ani. To su ne waɗanda aka aiko ma Annabi Shu'aib tare da mutanen Madiyan da aka aiko masa. Shi yasa al'ada su abin da suke duk ɗaya ne, kamar yadda mutanen Madiyan suke yi aka yi musu wa'azi, haka su ma mutanen ashabul aika din suke yi. Ya idh qala lahum Shu'aib, yayin da wato Shu'aib ya ce musu, kamar yadda muka aka ce ba a ambace su ba, ba a ambaci cewa shi dan uwansu ba ne, saboda a nuna cewar wato shi ya zuwa shi tare shi ɗan ƙabilar Madiyan ne, su kuma sun ware kansu daga ƙabilar suka zauna a wajen garin Madiyan, amma kusa ne duk akan hanya ne. Kuma wannan akwai ishara a cikin Alkur'ani da cewar shi ma wannan hanya ne sananne, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce kazzaba wa in kana ashabul aikati la zalimin fantaqamna minhum wa innahuma labi imamin mubin. Wa innahuma su wato da mutanen Annabi Lut da mutanen ashabul qayya, ashabul aika, labi imamin mubin ay labi tariqin mubin, akan hanya sananna ce. Wato mutanen Makka in suka zo suna wucewa ga mutanen Annabi Lut shine a Sodom, sannan su zo su wuce a wajen ashabul aika, cewa shi ma wannan alƙarya ce wadda take sananna. Su ne saboda haka wuri ne wanda yake sananne a cikin tarihi. Shi yana kudancin Jordan, kusa da Petra, kudancin Jordan in ka gangaro daga arewa. Idh qala lahum Shu'aib ala tattaqun, yayin da Shu'aib ya ce musu shin ba kwa ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin, haƙiƙa ni manzo ne a gare ku amintacce, fattaqullaha wa ati'un, dan haka ku ji tsoron Allah ku yi biyayya a gare ni. Wama as'alukum alaihi min ajr, bana roƙonku wani lada wani sakamako a kansa, in ajriya illa ala rabbil alamin, lada na kadai yana wajen ubangijin talikai. Auful kayl, ku cika kwanan awo, wato ku cika shi yayin da za ku yi awo ga mutane, saboda daga cikin sharrin da suke yi sun kasance suna cutar mutane wajen mu'amalar kasuwanci, ba sa cika kwana, ba sa cika mudu. Sai ya ce musu auful kayl, ku cika mudu, wala takunu minal mukhsirin, kar ku zamanto, kar ku kasance cikin waɗanda suke tawaye mudu.
Wato waɗanda suke tawaye haƙoƙin mutane ta hanyar rage mudu, ta hanyar dabaru daban-daban, wanda wannan zamanin ya kawo nau'i na dabarun ma iri-iri, kamar a sanya mita ta zamanto mai sauri, ko shi yasa aka ce duk gidan man da kaga yan hayas suna zuwa suna sha, to kaje mita suna da kyau. In ba ta da kyau, yanzu ma sai a hada da yan adaidaita sahu, duk wanda mitarsa ba ta da kyau an sani, tunda ka san hada baki ake yi da ma'aikata, sai a je a ba su masu inspection. Duk ana yin duk tsarin hizba ya zo da shi a cikin, kamar yadda yake a cikin shari'a. A cikin shari'a ana zagawa a je, in an je a ɗauki kwanan, a ɗauki mudu a gani an lotsa shi ko ba a lotsa shi ba, in skeli ne an daidaita shi ko ba a daidaita shi ba. Tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake yin wannan. To shine wanda ake yanzu price control da quality control da customer protection da wane ne wane ne, duk ana faɗar su, duk asalinsa musulmi tuntuni suke yin wannan. To wannan yana daga cikin abin da suke yi wanda annabin Allah ya musu wa'azi da su bari. Wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kada ku tawaye wa mutane abubuwansu, wato kada ku tawaye musu haƙoƙinsu ta hanyar ƙwace ko sata ko sane ko yaudara ko zamba cikin aminci. Duk inda zaka ci dukiya ba da haƙƙi ba. Shi yasa a shari'ar musulunci sai Allah ta'ala ya zo da ita da sifa wadda take mai gamewa: ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ya ku wanda kuka imani, kada ku ci dukiyoyinku ta hanyar rashin, wato ta hanyar cuta, ta hanya ba da gaskiya ba, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai in ta hanyar kasuwanci ne wadda aka gina shi a bisa yarjejeniya tsakaninku. To nan Allah ta'ala ya ce ga abin da Annabi Shu'aib ya ce musu: wala tabkhasu nasa ashiya'ahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Kada ku yi barna a bayan ƙasa, wato kuna kai komo da yin wannan barna. Wato menene barna? Shine wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana bihi wa tabghunaha iwaja. Kada ku rinka tsayawa a kowane wato a hanya kuna hana mutane shiga addini, kuna ba su tsoro, kuna tsoratar da su. Kuma kamar yadda yake cewa wata tuna fi nadikumul munkar, kuna da ɗakin taro, kuna zai kema ayyukan munkari, wato suna da club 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 club, ɗakin taro wanda a nan ake shirya baɗala da ake tsara yadda za a cuci mutane da dukiyoyinsu. To wannan duk shine abin da ɓarnar da suke yi wanda annabin Allah ya yi ijimali ya ce kada su yi. Wattaqul ladhi, na'am. Na'am. Na'am, wazinu bil qistasil mustaqim, mun tsallake wannan. Wazinu bil qistasil mustaqim. Ku yi awo da ma'auni wanda yake na adalci madaidaici, wato kada ku canza harshen ma'aunin. Kun san akwai bambanci tsakanin mudu wato mudu da ma'auni. Mudu yana auna yawa ne, shi ko ma'auni yana auna nauyi ne. Akwai abin da yake yawansa ake aunawa, shine kamar zakka, kun ga awo ake yi sa'i. Akwai abin da yake kuma nauyi ake aunawa kamar kuɗi. Na'am.
واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah ya ce wattaqul ladhi khalaqakum wal jibillatal awwali.
Yace Annabi Shu'aibu ya ce kuma ku ji tsoron wanda ya halicce ku kuma ya halicci wato halittun farko, su ne waɗanda suka gabace ku. Wannan yana daga cikin wa'azin da ya musu, wato ku ji tsoron Allah da ya halicce ku. Kai kanka in ka tsaya ka duba ka ga yadda Allah ya halicce ka, kai ba komai ba ne Allah ya halicce ka, to ka san wanda ya halicce ka abin ka ji tsoron sa ne, domin shi da ya halicce ka shi ke da ikon ya hala, shi ke da ikon ya ɗauki ranka, shi ke da ikon ya amfane ka ko ya cutar da kai. Kuma ba kai kai kadai ba, wal jibillatal awwalin, da kuma halittar farko, wato waɗanda suka gabata na daga al'umomi, ka duba yawansu, to duk Allah ne ya yi su. Da ya musu wannan wa'azin me suka ce? Allah ya ce qalu innama anta minal musahharin, suka ce kai ba komai ba ne face cikin waɗanda aka isa matuƙa wajen sihirce su, wato an sihirce shi wanda har abin ya taɓa hankalinsa bai san ma abin da yake faɗa ba, har wai dan yana wata ibadar sallah zai zo ya ce ga yadda za mu yi da dukiyarmu, duk saninmu da economics zai zo ya nuna mana ga yadda za mu yi. To duk irin wannan abin da suka faɗa suka haka suka zo suka nuna masa. Wama anta illa basharun mithluna, kuma kai ba komai ba ne face mutum tamkar mu. Wa inna dhunnuka laminal kadhibin, kai haƙiƙa ma mu mun tabbatar kan cewa kai kana daga cikin makaryata. Zannu a nan da ma'anar yaqini ne, wato suka ce mu kawai kai makaryata, sun tabbatar cewa yana daga cikin makaryata, isa matuƙa wajen ba za su yadda da shi ba. Fa asqit alaina kisafan minas sama, kai ka saukar mana da yankin sama na azaba, in kunta daga sama, in kunta minas sadiqin, in ka kasance daga cikin magaskata. Wato annabi Shu'aib yana yi musu gargaɗin cewa azaba za ta iya zuwa musu daga sama. Suka ce to ka kawo mana azabar daga sama, yankin sama ya faɗo kanmu. Iyakar kafirci kenan. To me annabin Allah ya ce? Qala rabbi a'lamu bima ta'malun, sai ya ce Ubangiji na shine yafi sanin da abin da kuke aikatawa. Ka san wannan isa matuƙa ce wajen ban tsoro. Annabin Allah mai faɗa daga Allah ya faɗi wannan, to in mutum yana da rabo zai ce kai wannan al'amarin fa ya kamata a tsaya a duba al'amarin nan, ya kamata a tsaya a duba al'amarin nan. To amma da ya gaya musu haka, wannan bai sanya su sun ji ko gizo ba. Fakadzabuhu, Allah ya ce sai suka karyata shi. Fa akhadhahum azabu yawmin dhulla, sai azabar ranar yankin hadiri, bakin hadiri ya same su. Innahu kana azaba yawmin azim, lallai shi wannan azabar ta kasance azabar rana mai girma. Mecece azabu yawmin dhulla? Wato sai Allah, kamar yadda malaman tafsiri suka ambata, ya sanya musu wani tsananin zafi. Dama kuma sun baro cikin garin Madian sun zo wajen gari don su sami iska. Zafi ya same su, sai suka fita daga cikin bishiyoyin nasu suna neman inda za su sami iska. Sai wani daga cikinsu kawai sai ya ga hadiri, yankin hadiri, sai ya je ya ce bari ya je ya samu inuwa. Sai ganin haka sai duk suka tattaru, sun tattaru wai sun sami inuwa. Ashe azabar Allah ce kawai, sai aka yi musu ruwan wuta daga sama. Wannan inuwar ta koma wuta ya ƙona su gabaki ɗaya. Su ashabul aika kenan. Su ku ashabu Madiyan, su fa akhadhatuhumur rajfa, fa kadzabuhu fa akhadhatuhumur rajfa, su girgizar ƙasa ce. Da kuma wa akhadha alladhina zalamu sayha, wa akhadhat alladhina zalamu sayha, kamar yadda ya ce a suratu Hud, da kururuwa. Su Madiyan aka yi musu girgizar ƙasa, sannan aka yi musu tsawa wadda ta halaka su. Ko wanda zai nuna maka mutanen biyu ne, domin yadda aka halakar da su daban ne. Inna fi dhalika la'aya, a cikin wannan akwai aya. Wama kana aktharuhum mu'minin, amma mafiya yawan su ba mu'minai ba ne. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma lalle Ubangijinka shine dahir, mabuwayin Ubangiji kuma mai jin kai. Da wannan ne kissoshin mutane, kissoshin jinsin mutane bakwai da suka zo, jinsin kafirai bakwai da Allah Maɗaukakin sarki ya kissanta ma manzansa sallallahu alaihi wasallam domin rarrashi a gare shi da cewar Allah Maɗaukakin sarki baya kyala masu karyata annabawa. Saboda haka kada ya damu dan da bai zo musu da aya ba, dan wa'azin da yake yi ba sa amsawa, ƙarshen su yana zuwa kamar yadda ƙarshen waɗannan ya zo, kuma tsira zai tabbata gare shi da wanda suka ba da gaskiya da shi, kamar yadda yake Ar-Rahim shine mai jin kai, ya tabbatar da tsira ga waɗannan annabawa da mabiyansu wanda suka yi imani da su. Allah ka sanya mu a cikin tsirarru, Allah ka kare mu da kariyarka, ka tsirar da mu tare da wanda kake tsirarwa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai ‘yan uwanmu marasa lafiya, waɗansu sun yi wasici kan mu roƙa musu Allah, waɗansu kuma suna ji muna addu'a kan marasa lafiyarsu, su ma suna aikowa kan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ‘yan uwansu lafiya, ko su kansu Allah ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka yaye musu abin da yake damunsu, Allah ka gaggauta musu waraka daga gare ka, Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka inganta mana tattalin arzikinmu, Allah ka inganta rayuwar wannan al'umma, Allah ka inganta wannan ƙasa tamu, Allah ka ije waɗannan musibu da ibtila'ai da muke samu a cikin wannan ƙasa tamu. Allah, waɗanda suke ƙoƙarin tada zaune tsaye a cikin wannan ƙasa tamu, Allah ka maganta mana su, Allah ka yi mana maganin waɗanda suke barna, suke zubar da jini, suke garkuwa da mutane a wannan ƙasa. Allah ka kare mu da kariyarka, Allah ka ba da sultani da iko a kansu, Allah ka karya ƙarfinsu, Allah ka dakusar da kaifinsu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka saukan mana da rahmarka da jin kanka ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا ممن وفق لقيام ليلة القدر. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر. اللهم وفقنا لليلة القدر يا رب العالمين. واجعلنا ممن قامه إيمانا واحتسابا، واجعلنا من المقبولين. اللهم لا تجعلنا من المحرومين في هذا الشهر الكريم. اللهم لا تجعلنا من المحرومين في هذا الشهر الكريم. اللهم تقبل منا الصيام والقيام واجعلنا من المقبولين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.